To jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku ga kanun labaran duniya. Gwamnan jihar Kebbi da ke Najeriya ya ba da shawarar yanke hukuncin kisa kan mutanen da ke taimakawa 'yan bindiga da bayanai. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta bayyana ci gaba da ƙulla kyakkyawar alaƙa da Jamhuriyar Nijar. Yallan tsohon shugaban Zambia Edgar Lungu sun soki umarnin wata babbar kotun Pretoria na hana binne gawar shi. Majalisar Dokokin Iran ta kaɗa kuri'ar amincewa da janye ƙasar daga cikin yarjejeniyar da ta kafa Hukumar Makamashi ta Duniya IAEA. Yanzu ga cikakkun labaran. Jami'an sa kai tare da tallafin gwamnatin jihar Zamfara sun kai farmaki a maɓuyar ɗan bindigar nan Bello Turji da ya addabi mutanen yankin, inda suka yi nasarar kashe sama da yaran shi 100 a wata batakashin da suka yi na sa'o'i da dama. Tsawon shekaru waɗannan 'yan bindigar ɗauke da bindigogi suka kwashe suna kisa da garkuwa da mutane don neman kuɗin fansa. Gwamnan jihar Kebbi da ke Najeriya Dr. Nasir Idris ya bayar da shawarar yanke hukuncin kisa kan mutanen da ke taimakawa 'yan bindiga da bayanai. Gwamnan ya yi wannan furucin ne a yayin ziyarar jaje da ya kai wa iyalan waɗanda suka mutu a har-haren 'yan bindiga a ƙananan hukumomin Zuru da Yabu da Danko na jiha. Cikin fushi gwamnan ya sha alwashin kare jama'a daga munanan har-haren 'yan bindiga. Rundunar sojin Najeriya ta tabbatar da kashe dakarun ta 17 yayin wani ba ta kashi da 'yan bindiga a ƙaramar hukumar Bangi na jihar Neja. Da yammacin ranar Talata da ta gabata, dakarun rundunar sojin Najeriya ta yi gumurzu da 'yan bindiga ɗauke da muggan makamai a wannan yankin mai fama da matsalolin tsaro. Wata sanarwa da mukaddashin daraktan ayyukan rundunar ya sanya wa hannu na cewa an yi amfani da sojojin ƙasa da na sama a yayin ba ta kashin. A jiya Laraba, jami'in hulɗa da jama'a na ƙungiyar Tarayyar Turai a birnin Yamai, Olai Vayuma, ya gana da Firaministan Nijar Ali Lamine Zeine. Jami'in yana mai bayyana cewa wannan taron wata dama ce ta nuna gaskiya da mahimmancin sauya shafi da kuma ci gaba da kulla kyakkyawa alaƙa tsakanin Tarayyar Turai da Nijar. Ganawar da ta gudana a birnin Yamai na zuwa a wani lokaci da magabatan ƙasar ta Nijar ke ƙoƙarin sanin wato ganin sun shawo matsaloli da suka jibanci tsaro da samar wa jama'a ababen more rayuwa. Aƙalla ɗalibai masu zana jarabawa shiga makarantu gaba da na sakandare 29 aka tabbatar da mutuwarsu zuwa yanzu, yayin da wasu 260 suka jikata a Bangi, babban birnin Afirka ta Tsakiya, bayan fashewar na'urar raba wuta ta transformer ranar Laraba 25 ga wannan watan, yayin da ɗalibai su 5,300 ke tsaka da zana jaraba bak wani transformer ya tarwatse a makarantar sakandare ta Bartolome da ke Bagwanda. Ministan kula da ilimin ƙasar, wanda ya tabbatar da faruwar lamarin, ya ce fashewar ta haddasa rudani a tsakanin ɗalibai yayin da fargabar barkewar gobara ta mamaye zukatansu. Tuni da gwamnatin ta ayyana zaman makoki na kwanaki 3 domin jimamin mutuwar ɗaliban. Wani rahoton ƙungiyar da ke kare halittun daji Donkey Sanctuary ta ce aƙalla jakuna miliyan 6 ake kashewa a kowace shekara domin sarrafa magungunan gargajiya. Tana mai cewa adadin zai iya haura miliyan 7 daga nan zuwa shekarar 2027. Rahoton ya ce ana jigilar fatan jakunan ne zuwa China, inda ake sarrafa magunguna na yaƙi da cutar hawan jini da jinkirta tsufa da kuma taimakawa masu matsalar haihuwa. Waɗannan labaran suna zo muku ne daga nan sashen Hausa na RFI. Majalisar Dokokin Iran ta kada kuri'ar amincewa da janye ƙasar daga cikin yarjejeniyar da ta kafa Hukumar Makamashi ta Duniya IAEA. Wannan matakin na zuwa kwana guda bayan soma aiki da yarjejeniyar tsagaita wuta a yaƙin Iran da Isra'ila ƙarƙashin jagorancin shugaban Amurka Donald Trump. Akwai yiwuwar matakin ya haifar da zazzafan martani daga ɓangaren ƙasashen yammacin duniya, musamman Amurka kan gaba da kuma Isra'ila, wacce ta yi barazanar sake kaddamar da hare-hare kan Iran muddin ta ci gaba da ayyukanta na sarrafa makamashin nukiliya. Shugaban Amurka Donald Trump ya sanar jiya Laraba cewa za a sake koma teburin sulhu da Iran akan shirin nukiliyar ta wanda ya raunata sakamakon hare-haren bamamai da ƙasar ta kai mata a makon da ya gabata. Trump ya ƙara da cewa Iran kanta ta yarda da lahanin da harin na Amurka yi wa tashoshin nukiliyar ta, yana mai jaddada illar tasirin harin tsawon shekaru. Trump ya kuma kare matsayar cewa Iran ba ta yi nasarar kwashe ɗimbin uranium da ta tace daga wurin gabanin harin na Amurka ba.
'Yan majalisun dokokin Koriya ta Kudu sun bayyana cewa makwabciyar ƙasar Koriya ta Arewa na shirin aikewa da ƙarin sojojin zuwa Rasha domin taimaka mata a rikicin da Ukraine daga nan zuwa watan Yuli ko kuma Agusta mai zuwa. Hukumar leƙen asirin Koriya ta Kudu na ganin Rasha na shirin kai wani gagarumin farmaki kan Ukraine, kamar yadda 'yan majalisun dokokin suka shaidawa kafofin yaɗa labarai. Shirin tattalin arziki, Alhaji Abdullahi Isa ya shigo.
A gaishe ka, Alhaji Umar Sani, sannan da ƙoƙari. Masu sauraron, barka da sake saduwa. Umar, musoma da wannan labarin taron shekara-shekara na bankin Afrexim da ya gudana, Afrexim Bank kenan, da ya gudana Abuja. Masana da dama ne yayin wannan taro da ya gudana Abuja suka kawo ƙarin haske da kuma bayar da shawarwari da za su taimakawa da nufin ceto tattalin arzikin ƙasashen yankin, musamman waɗanda ke da hulɗa da wannan banki da muka sani da Afrexim Bank, wanda ya gudanar da taron sa na shekara-shekara kamar yadda sanar da farko. To sai dai abin lura, ɗaya daga cikin masu faɗa a ji da sunan wannan haɗaka, Dr. Yemi Kale, babban masanin tattalin arziki na rukuni kuma manajan darakta na bincike da haɗin kan kasuwanci na bankin, wanda ke kula da hada-hada a ɓangaren fitar da shigo da haja da makasan da Afrexim Bank, ya danganta tsadar lamuni ko tsadar rayuwa da yawancin ƙasashen Afirka ke fuskanta yanzu haka da nakasu da kuma nuna son kai ga tsarin kima da kima na ƙasa da ƙasa waɗanda ba su daidai ba da yanayin tattalin arzikin nahiyar.
Wato tsarin sun sha bamban kenan da manufofin.
In ka lura yadda gwamnatocin mu, ko in ce ake tsara yadda ake kashe kuɗaɗe da kuma buƙatun jama'a, to sun sha bamban. Saboda za a gani jama'a na buƙatar wani abu, gwamnati za ta ɗauka alƙawari ta ce ga kuɗaɗen za ta kashewa, ba a yi aikin ko kuma a yi aikin rabi da rabi ba tare da an biya wa jama'a bukatunsu ba.
Kana buƙatar hanya, sai a gina maka bohol.
To wannan kuma kai ka faɗa haka, saboda lura da yadda ake kashe kuɗaɗe kuma da yadda ake fama da tsadar rayuwa, zaka ganin wurare da dama gashi abin da jama'a ke buƙata, ko kuma an shiga kasuwanni yau an wayi gari zaka jin cewa wataƙila wannan haja ko kuma wannan baro da nake riƙe da shi ga kuɗin shi, amma za a wayi gari za gaji cewa an ƙara masa kuɗi ba tare da gwamnati ta kawo wani tsari ko in ce na rage raɗaɗin tsadar rayuwa ga jama'a. Wannan masani ya koka kan yadda ake tsara yadda ake kashe kuɗaɗe da kuma yadda ake tsara wasu manufofi ta fuskar tattalin arziki don ceto tattalin arzikin waɗannan ƙasashe.
A taƙaice, a baka odar biro ka na ₦50, sai ka so shi ₦1,000.
Wannan masani ya bayyana haka ne a jiya Laraba yayin wannan taro, inda masana ko in ce 'yan jarida da dama suka masa tambayoyi, kuma duk da haka ya kawo wasu ƙarin haske akan inda ya kira ga shugabannin ƙasashen Afirka na ganin sun sake nazari da kuma hangen nesa domin kaucewa fadawa cikin irin waɗannan kwarakwarai. A cewar Kale, shi wannan masani, hukumar ba da lamuni na ƙasa da ƙasa sukan yi amfani da nau'ikan da ba su nuna tasiri ko kuma kawo gyara ga tattalin arziki da yanayin ƙasashen Afirka ke ciki, da yadda hakan ke ƙara hasashen haɗari da kuma ƙara tsadar rayuwa.
Ya kamata a yi maka ministan kula da wato arziki, za a ce, ko tattalin arziki.
A gurguje.
Abdullahi, babu lokaci. Ibrahim ya ce ka ci kuɗinka.
To walahi.
To Najeriya za mu koma, inda yayin da ake bikin ranar yaƙi da sha gami da fataucin muggan ƙwayoyi, wato 26 ga watan Yuni. Wannan rana ta zo ne a daidai lokacin da Najeriya ke fuskantar barazanar rasa matasanta sakamakon yawaitar shan miyagun ƙwayoyi da suke haddasa musu lafiyar ƙwaƙwalwa. Sai dai kamar yadda za a ji a cikin rahoton wakilinmu Bilyamin Yusuf, mahukunta sun ce suna iya bakin nasu ƙoƙari. Ga rahotonsa.
Wani rahoto da Majalisar Ɗinkin Duniya ya nuna cewa fiye da kashi 14.4 cikin ɗari na 'yan Najeriya masu shekaru 15 zuwa 64 na amfani da miyagu kuma haramtattun ƙwayoyi, inda fiye da mutane miliyan 3 a Najeriya ke fama da larurar tu'ammali da mugun ƙwayoyi. Ɗahiru wani matashi ne da yake tu'ammali da mugun ƙwayoyi, kuma ya bayyana dalilinsa kamar haka.
Sunana barin mota, amma ga suna Ɗahiru ne, amma fikin da barin mota. A gaskiya ni maraya ne, kuma na rasa aiki, ko leburanci mutum ya fita ba wani abu yake samu ba, kuma na yi niyya mama ta yi karatu suna rayu kullum na nema Na samu bakur registration, na ƙara samu na biyu an hana ne, wani uku an hana ni. Shine dalilin da ya sa na shiga cikin wannan halin.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce an samu ƙaruwar fasa ƙauri da amfani da ƙwayoyi wadda ya taimaka aikin ta'addanci da rashin tsaro, musamman a bakin gabar tafkin Chadi. An yi imani cewa mayaƙan na Boko Haram da ISWAP na sayan miyagun makamai da kuɗaɗen da suka samu daga sayar da miyagun ƙwayoyi bayan toshe sauran hanyoyi da suke samun kuɗaɗen shiga da hukumomi suka yi. Profesa Lawan Jafar ta yi malami na jami'ar jihar Yobe da ke Damaturu ya bayyana cewa sakaci da aka samu kan iyakokin ƙasashen da ke bakin gabar tafkin Chadi.
Tsakanin Najeriya da Nijar, hanyoyin shigowa banda waɗanda jami'an tsaro suka kafa gate, hanyoyi daban-daban daban sun kai wajen kusan 40 da wani abu wanda zaka iya shigowa Najeriya ba tare da jami'an tsaro sun ganka ba. Sannan kuma cikin wannan al'amari akwai gaskiya rashin gaskiya tsakanin su masu yin wannan abun da jami'an tsaro, sukan ba da kuɗi ko da an gani kuma a wuce.
Dr. Kole Shettima shine shugaban cibiyar raya ƙasa da demokaradiyya mai headquarter a Abuja, ya ba da shawarar yadda za a magance fatauci da yaduwar miyagun ƙwayoyi da ke taimaka ƙungiyoyin 'yan ta'adda.
A yi ƙoƙarin a san na ne tushen wannan magunguna ɗin, kuma wanne irin haɗa kai za a yi da ƙasashen da ake fitowa da wannan magungunan da kuma kamfanonin da suke tanadar da wannan magungunan. Ba in ba haka aka yi ba, wannan masifan da muke ciki a lardinmu na Chadi ɗin nan, in ba mu sa'a ba za mu ci gaba da shi.
Hukumomi da ƙungiyoyin yaƙi da sha gami da fataucin miyagun ƙwayoyi sun ce suna bakin ƙoƙarin su wajen magance matsalar. Honorable Zuwaira Gambo ita ce kwamishinar kula da harkokin mata da walwala a jihar Borno, ta ce kwanakin baya sun samu yara kusan 200 da suke tu'ammali da mugun ƙwayoyi.
Ƙanana ne amma fa suna shaye-shaye, amma alhamdulillah dama duk yaron da muka ɗauka so za a yi profiling ɗinsu ne, da an bincika za a duba lafiyan. To ta nan ɗin an yi test test test, an gane ma irin ƙwayoyi da suke sha. To a haka ɗin a hankali ana bin su hankali ana musu nasiha, wallahi tallahi ba yaron da yake sha'awan ma ya sha abu.
Honorable Mai Mala Buni, gwamnan jihar Yobe da ke zama shugaban ƙungiyar gwamnonin da ke bakin gabar tafkin Chadi, ya ce suna sane da wannan matsala kuma suna yin dukkanin mai yiwuwa wajen daƙile fataucin miyagun ƙwayoyi.
Yau ba abin da ya wuce ƙwaya wanda yake addaban wa'annan yankuna duka bayan tsaron, saboda ko da ma rashin tsaron yawanci akwai kwayan a ciki da sauran abubuwa da bara a rasa ba. Abubuwa ne da duka a tsare suke, insha Allah kuma za mu bi saboda fa'idantuwan al'umman da suke wannan yanki.
Yanzu haka kuma hukumomi da ke yaƙi da sha game da fataucin miyagun ƙwayoyi sun himmatu wajen faɗakar da mutane a tashoshin motoci da kasuwanni da makarantu domin ilmantar da mutane illar da fatauci da tu'ammali da mugun ƙwayoyi yake yi a tsakanin al'umma. Bilyamin Yusuf, Maiduguri, RFI Hausa.
Yanzu kuma ga shirin mana gaba.
Rayuwata.
A maudu'i na farko, shirin Rayuwata ya yi duba ne akan ranar 23 ga watan Yuni. Ranar ce Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware a matsayin ranar da matan da suka rasa mazajensu ta duniya. Dangane da batun mun gayyaci Zainab Abubakar Aliyu, ɗaya daga cikin irin waɗannan mata da matsalar ta shafa.
Halin da mata dai suke fadawa a rayuwar nan, wallahi yana da wahala. Za ka yi tunanin me za ka ba ma yaro, a tashi da safe ka waye gari baka da abincin ci. In ba na Allah ba to sai dai ka sha wahala. Dan duk inda ka je wani sai ce sai ya kwana da kai kafin ya baka abin da kake nema.
Malama ta farko, gabatar da kanki tare da bayyana ra'ayinki.
To a gaskiya matan da mazansu suke rasuwa suna barin su da yara, gaskiya abin tausayi ne. Duk abin da ya kamata, duk abubuwan da za a yi su ne za su yi, babu wanda zai taimaka musu. Wannan yan uwa yanzu na marigaya gaskiya yanzu ba kowa yake kulawa da ɗan wani dai ɗanyi. To ni yanzu abin da zan ce a nan kawai, jama'a a riƙa taimaka ana tallafa marayu, tunda su iyayensu sun rasu, su kuma wannan iyaye nasu mata ba su da dalilin suna fama kuɗin makaranta ga fama da abin da za su. Dan Allah masu hannu da shuni a riƙa taimakawa ana tallafa. Daga nan banda ne dai Malama Laura.
Hassan Albasari Abu Afana Angon Fatima da ke nan cikin garin Potiskum, jihar Yobe a tarayyar Najeriya. To a hakikanin gaskiya mata dai wa'idda za a ga cewa sun rasa aurensu ko kuma sun rasa mazajensu, za a ga cewa wallahi rayuwarsu dai tana nan cikin garari. Bi ma'ana wasu za a ga cewa sun riga da sun rasa iyalansu kusan baki ɗaya, wadda za a ga cewa jigon dai rayuwar tasu shine miji, sun rasa shi. To amma madadin a ce wai yan uwan wa'innan miji din su kama masu da zummar cewa a tare dai a rufe asirin juna duka baki ɗaya, to wallahi ya ga cewa kusan kowa yana jan jikinsa, duba da za a ga cewa wannan yana ga cewa a wannan ai ba ɗana ba ne, to ba zan iya jan shi a jiki ba. To ka san da sanin cewa kai ma fa za ka iya faɗuwa ka mutu, kuma ka ga 'ya'yanka za su iya zuwa su koma tamkar wa'innan 'ya'ya ɗin da kake ɗauka. Akwai buƙatar gaskiya mutane da su riƙa gane cewa duk abin da ka yi ma wani, to lalle fa ko bayan mutuwar ka kai ma za a iya yi maka.
Salamu alaikum. Firin rayuwata da farko suna na Mamman Abdullahi Kaka gidan magaji ta wajen Bore Nijar, mamba na ra'ayin masu saurare. Ina tofa albarkacin baki na game da mata da mazan su ga rasuwa su bar su da iyali haka, wata mace a barta da ɗa uku, ɗa huɗu, ɗa biyar, wasu hattara, to sai su rasa kasa kulawa ga 'yan uwan mijinsu. To wannan ƙalubale na da dama ga mata. Dan saboda lokacin da mijinki shike raye, da mijinki da kanan mijinki ko mijinki baki da shiri, kullum hada na sahe daban, cin mutunci. Wasu mata duk shine kai su haka. Mace da duk ga mijin tana raye ba ta raga ma yan uwan mijinta, to idan mijinta ya rasu za ta yi ta wahala da yara.
A maudu'i na biyu, shirin rayuwata ya mayar da hankali ne kan halin da mata ke tsintar kansu yayin da suke jinin al'ada, domin kuwa da yawan na shiga yanayi daban-daban. Babban abin damuwar shine yadda mata ke fuskantar kafewar jinin al'ada, musamman idan shekarunsu suka ja. Kun ji mu da Hajiya Hauwa Yunusa Ibrahim, matar da shekarunta suka ja.
Lokacin da menopause ya same ni, ban ma san ya zo ba, even though ina da idea ɗin what it is. Menses ina sai zamanto period ina al'ada na kenan baya zuwa akai-akai, yana ɗaukewa, wani wata ya zo, wani wata ba zai zo ba, har ya kai ga wata 2 ya ɗauke, wata 3 haka. Sannan ban da shi sai na zo na fara lura da nakan yi zufa, jikina sai dinga jin zafi.
Mai ra'ayi ta gaba, muna tare.
Assalamu alaikum, rayuwa ta sashin mata. Kun bisa wannan larura da mata suke shiga cikinta. Maza ba su jin tausayinsu, wannan al'adar su ce mata. Kuma ba duka namiji ne bai jin tausayin matar shi ba. Mazaje duka ci ana cikin juna ne, ko ƙaƙa ne mutane ana cikin juna ne. Kuma yara yara yanzu wanda abun yake tsaida musu daga wuri haka. Wani bi ma yara yaran nan magunguna ne suke sha, suka sha magunguna ya gani sai lokaci shi ya ɗauke, kuma lokacin shi bai kai ba, sai nan kuma yana wahal da su.
Assalamu alaikum warahmatullah, Radio France International, cikin shirin rayuwa ta mai magana ya haya alkanawi Tijani daga karamar hukumar Nasarawa a jihar Nasarawa. To lallai cewa batun yi wa mata uzuri a lokacin al'ada, ai wannan ya zama mana wajibi mu mazaje, saboda la'akari da faɗin Allah ne cewa ku kaurace wa mata yayin da suke al'ada. To wannan ya zama duk mana dole, ko muna so ko ba ma so, dole wannan aya ce ingantacciya. So dole mu yi ma iyaye mu mata uzuri a lokacin al'ada, kuma a dinga tausaya musu, a dinga wato tallafa musu, saboda mata raunana ce a kowane irin fanni suka so, wato suna so a taimaka musu. Allah Ubangiji saka wa iyaye mu mata da alkhairi, Allah Ubangiji kuma ya samu gama da duniyar lafiya.
A maudu'i na ƙarshe kuwa, shirin ya yi duba ne kan ranar 26 ga watan Yuni na kowace shekara, ranar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware a matsayin ranar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta duniya, wato yau Alhamis. Matakin bikin na bana shine neman ƙara ɗaukar matakin kariya da suka haɗa da fannin shari'a da ilimi da kiwon lafiya tare da sauran hanyoyin rayuwa. Idris Usman wani matashi ne mai shaye-shaye da ke ƙoƙarin bari.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina muku fatan alkhairi da fatan an waye gari lafiya. Sunana Balaraba Mai Kemis, Kaduna, Kinkinau, Najeriya. Ina ma kowa fatan alkhairi a cikin wannan gida na ra'ayoyin mata zalla. To gaskiyar magana, ya kamata mu iyaye mu kula yaran nan saboda sha da fataucin miyagun ƙwayoyi. Ka ɗauki cikin yaro tun yana ƙarami har ka girma, haka rena, haka yayi, haka shayar, kuma daga ƙarshe a ɓata ma 'ya'yanka tarbiyya. Ya kamata mu san da wa suke yawo, ina suke kwana, ina suke zuwa, domin a nan ne tarbiyya take lalacewa har a zo ana shaye-shaye, daga sannan kuma a tsare safara. To Ubangiji Allah ya kyauta, Allah ya tsare, Allah ka shirya mana zuri'a da mu kanmu. Sunana Balaraba Mai Kyamis, Kinkinau, Kaduna, Najeriya.
Mai ra'ayi na gaba, gare ka.
Ya kamata a ce gwamnati ta ƙarfafa yaƙi da shan miyagun ƙwayoyi, saboda gaskiya iyaye ma suna da daman sa ido akan yaran. To sai dai abun da yake nan shine yaro ka sa mai ido a gida, in ya fita baka san abin da zai yi ba. Sai dai a rinka faɗakarwa, kuma gwamnati ita ce mai hakkin hana shigowa da ƙwayoyin nan da jami'an tsaro. Don gaskiya ana shigo da shi ta hanyoyi ɓangare daban-daban. Fatan mu dai a nan shine Allah Ubangiji ya shirya muna, Allah ya kare mana 'ya'yanmu akan wannan shaye-shaye. Tashi lafiya, mai magana Ramatu daga Lagos.
Sunana Balaraba Mai Kemis Kaduna Kinkinau Najeriya. Ina ma kowa fatan alkhairi a cikin wannan gida na ra'ayoyin mata zalla. To gaskiyan magana ya kamata mu iyaye mu kula yaran nan saboda sha da fataucin miyagun ƙwayoyi. Ka ɗauki cikin yaro tun yana ƙarami har ka girma haka rena haka yayi haka shayar. Ya kamata mu san da wa suke yawo, ina suke kwana, ina suke zuwa, domin a nan ne tarbiyya take lalacewa har a zo ana shaye-shaye daga sannan kuma a tsare safara. To Ubangiji Allah ya kyauta, Allah ya tsare, Allah ka shirya mana zuri'a da mu kanmu.
Filin rayuwa, mai magana Usman Gata.